To madalla, masu bibiyar mu a wannan kafar, barkanmu da kasancewa tare da ku. Kuma kai tsaye muna tare da vice chairman na ɓangaren Gurumada, wato Alhaji Siraju Kashiya Ɗakin Gari, wanda yake a jihar Sokoto a wannan gidan dambe. To sakatare, vice chairman, barka da shigowa jihar Sokoto.
Barka ka dai, gidan dare.
To gashi kai tsaye a wannan lokacin wanda zamu taɓo wasan sarauta da take gudana a jihar Kano, Najeriya, inda ana ci gaba da gumurzu zuwa yanzu, kuma 'yan damben Gurumada zamu ce sun fi na kowane ɓangare yawa da suke a cikin wannan babatawar. Me zaka ce akan wannan damben na sarauta a wannan lokacin?
Ta'uzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Kamar dai da kowa ya sani, suna na Alhaji Suraju Kashi a ɗakin gari, vice chairman na Gurumada na Najeriya. Wato gidan dare, ai shi dambe ya ɗauki sharp, ma'ana da Hausa ya ɗauki hanya. Idan an kula. Dama Gurumada ko da ma ga matsalar dambe, abinda ɗaya an wahalar mu a fara. In an fara, kowane ɗan Gurumada sai ya hidda kanshi. Can da ana ta cece ku ce, ana ta cece ku ce, ai abin da yasa Gurumada suke cin karansu ba babbaka saboda ba a yi kullum ba Junior Ramadan. Alhamdulillah, yau Junior Ramadan ya shigo cikin damban, mun yi waje da shi. A shi kullum ya shigo cikin damban, mun yi waje da shi.
To amma Autan Mamman bai saba buga wannan wasa ba, kuma wannan karon yana ciki.
Wallahi kamar ka san abin da a cikin raina. Ai Autan Mamman ɗaya nika jira ya shigo da izinin Allah. Duk wanda an kaɗa da Autan Mamman, yadda ka san kana shan ruwa su haɗe garanka. Haka za mu hidda Autan Mamman aje shi gehe.
Akwai Alasan Ogan Boye kuma.
Kuma nan na yau na hison damben ga in zai kai mu ƙarshe, ya kai mu da Alasan. Ka ce min don mi?
Saboda
Saboda ɗan wahala na. Shi shina iya wannan. Autan Mamman ai mace ta gudu shi kai ba shi tsaye.
Kuma To amma ai kai da kanka na ji a wata hira da aka yi da kai a baya kace babu dan dambin da ya ma abin da ya bata mara irin Autan Mamman, kuma ka ce Autan Mamman ba wani jarumi bane.
ya kai a tambayi sango. Abin da ya saka tuna ce maka ba jarumi ne, wallahi ka san Allah karimu rahim. Na yi hiran nan ba ni mantuwa ran Lahadi. Wata Lahadi na dawowa. Bagon Alikawaje mai kisa da tun da ya fara dambe har bisa ga yau ba taɓa mai irin ta ba.
Shi
Autan Mamman. Don sai da kai ne ya turbuɗe cikin ƙasa, sai da ma ni kira Bagon Alikawaje ne ta mai faɗa. Yace to kashin kai za ka yi komi kika nuni.
To wanda kenan kana nufin ya murmuje ma wancan sululin wanda sai da ka ɗauka, wanda sai da ka ɗauka.
Wayyo, Eh, har bashi ya biyu. Yanzu ma Autan Mamman shi ka bi na bashin tausayi. Dama ya yi min kisar da na kasa yahe mai. A marabai a diya diya kamar yadda na faɗa ma kowa. Lokacin da ya kashe ya gabana. Allah ya sani ranar nan ko kwana bai ba. Amma kuma cikin ikon Allah ya rana ka san yaran Gurma da iyakar biyayya. Kuma suna jin maganar masu gidaje. Ashe shi Bahagon Alkawo da ranar na faɗi maganar nan ya matsu Lahadi ba ta yi ba. Lahadi na yi Bahagon Alikawo je shi hide min Autan Mamman ne kana da nika son gani ne flat. Na ma azan ya kwana sai da ma sun fi tsammanin 505 ta tabu.
To za a ce ba a saba ganin ku yan Gurma da kun hito kuna irin wannan kurin ba a wannan damben sarauta, ganin Sarki Ali Kanin Bello Kiliya a wannan shekarar ya ki shiga wannan gasar, shi yasa kuka hito kuna babatu har dai ma kai da za a ce Ali Kanin Bello yaron ka ne.
Maza gudu suka yi ba su tsayi. Na Bello ya ji tsoron wahala.
A kana gurin Ali kenan ma tsoron ji Ali ma.
Ba su tsayi, na Bello ya ji tsoron wahala.
Ali da kai ne ma tsoron ji kenan.
Ali ka yadda ga sababin shi hormai. Ina Ali ka yadda. Ai sangon ya zama tashin hankalin gidan yan dambe.
To yanzu kai wata magana cewa Autan Mamman shi ba wani matsala na ga wannan wasa ba. Autan Mamman, kana ganin wani ɗan dambe ne kuke ganin na ɓangaren Gurma da wanda zai kama Autan Mamman matsala a wannan lokacin?
To ai ita Faɗima Autan Mamman. Abinda ɗaya a illata.
Ah, ka ba shi Faɗima kenan.
Eh, Faɗima iyaka faɗuwa ke. Ni abin da ɗaya min ciwo da Autan Mamman. Na so shi bar rekod ne har ƙarshen rayuwa ta yi. Tarihin Autan Mamman dai bai taɓa lemawa da gudu cikin fili ba. Wallahi na so shi maintain wannan saboda ɗan dambe na zarumi kuma ɗan dambe na mazakkari. Amma abin da ya sa yanzu na bashi suna Faɗima. Ai gudun gana na ga Autan Mamman yayi, ni da na ga Autan Mamman ya aza da gudu na aza sharonta.
Za a ce Autan Mamman din ya buge wanda kake cewa ya sa shi gudu, amma shi bai taɓa buge shi ba.
Ai ga al'adar mu ta 'yan dambe. Ai da gudu gwamma haɗuwa. Don haɗuwa a don ɗan dambe ta gudu ko alamar tsoro ta. Gudu shi rawar kare ta alamar tsoro ta. Da wani gudu gwamma haɗuwa. Duk ni zaruncin Autan Mamman in ana rasuwa tsakiyar hili na yasa mutu wurin.
To yanzu To yanzu kenan da wa kuke ganin za ku haɗa Autan Mamman a wannan gasar?
Ai zarumi na. A
Kuke ganin kila za ta iya haɗawa, wanda kuke ganin shine maganin Autan Mamman
Ai shi Autan Mamman mun hosa shi.
Yanzu Gurmaɗa duk da rabin kola an kaɗa da Autan Mamman, Allah da siya buge shi ga damben sarauta.
A damben sarauta?
Eh, ko da rabin kola an kaɗa shi da shi ba iya karanci ba kenan.
To a Damben sarauta, a damben kasuwa ma Autan Mamman ya daɗe bai haɗe ba a jihar Kano, ɓangaren a ɗayan Gurmaɗa bugewa kawai yake, kuma ka ce za ku kora shi a wannan gasar.
Ai ka san komai lokaci ne. Allah ya ara ma Autan Mamman lokaci akan mu. Ka san ni ina cikin supporters, yan kallo masu faɗin gaskiya. Yadda ka san Allah ya ara ma garkuwa garkuwancin da lokaci ga jama'a, mu ma Allah ya ara ma Autan Mamman lokaci akan mu. Amma halin da ake cikin yanzu, iskan gara ka busawa. Cikin yan damben da ka bamu matsala babu ko Autan Mamman, don abin da ai abu halan mu da Autan Mamman bai faɗi ba, shi abba a haɗa dambe ba. Amma da an haɗa dambe da Autan Mamman da ko ɗan autan autan Gurmaɗa, rubuta ka aji. Autan Mamman ya gama shan ƙasa da iko Allah. Ai damben sarauta babu Autan Mamman. Kai, ni na hasan damben sarauta shi haɗa mu da Allah san ogan.
Eh, to dama Sarki Ali Kanin Bello shi yake riƙe da wannan sarauta, kuma ya anshe ta ne a wajen ku. Kana ganin kenan yanzu a garuka alama dai a irin yadda daga kana babatun nan sarauta za ku, kana nufin za ku sake amsar ta?
Ai ko Ali lokacin abin da yasa an shi sarauta ga hannun mu, biyayya haka gidan Gurmaɗa yana biyayya. Kuma lokacin da ya yanke batun biyayya, ina sarautar? Ai shi da kai ne aje ta, don mutum cikin mutum 500, mutum guda mun ga kawo sangon na kawo shi an bara kai saurin girma.
Eh, ba za ku kawo Ali Kanin Bello, dogon dogo ba kenan.
A'a, ai dan sarauta akwai dogon dogo, akwai shi dan bara kai saurin girma sangon na kawo shi, akwai dogon Bahagon Zayyanu, akwai Autan Jango. Wato mu zakakuran yawa sun kai, shi yasa ma ba mu koli su sunaye tunda ba su da ko iyaka.
To yanzu dai da sangon za ku yi kuri a wannan gasar kenan. Kuma sai gashi a makon nan kaga dogon shansu ya barar da shi.
Eh, to wannan wata magana ɓoye ta ba ta hitowa hili. Mun san dalili kuma mun gani kuma mun san abin da aka nuni. Wannan sai kuma interview ta gaba, in har Allah ya sa wannan cikin rai da lahiya, sai in faɗa mana da an kai san.
Masu bibiyan mu za su ce kitsawa ne za ka yi, babu wani abu, kawai dai kaye ne da kuka shakila faɗuwa ce wadda kaga sai da ya taga taga, sai da ya na yan ƙwaya.
Dan nan kaka gane ba kisa ta ba, wannan wani abu na kuma wannan duk wani Gurmaɗa ya san da ana iya mai haka nan Kano, saboda Kano ba gida ne ta ba. Duk dan Gurmaɗa yayi zarunci, dole ya kamata shi ma ya sa rai ne cewa sai ai mai haka nan Kano, saboda Kano ba gidanmu bace. Iyaka Allah ya yi musu abinci can, don haka ba mu hana su sai su ciwo abinci.
To yanzu a irin wannan lokacin a yi kullun Alasan, Autan Mamman, duk da yake dai Junior Ramadan an she su a wannan gasar. In muka duba ɓangaren Kuruma, akwai 'yan mage, akwai dan Alin Bata Isakka, duka suna cikin wannan gasar. Kuma na ga ɓangaren ku kuma Gurma da akwai jarumai, akwai irin dogon dogo, Sangon Bagon Alika Oji, dogon Bagon Zayanu, Bahagon Umaru, da kuma shi karai kai ne a Autan Jango, wanda duka za su fafata a wannan gasar. To duk da yake kai ɓangaren Gurma da kake, na san 'yan wannan 'yan wasan naka akwai saƙon da zaka isa gare su, me zaka ce?
To abu na farko dai ina kira gare su da su zama wato muzakkarai, su zama zakakurai, su sa ƙarfi, su sa niyya garan su cewa wannan gasar su za su ci ta. Sanin kansu ne mu iyayen gidansu, musamman mai gayya mai aiki, shugaban gidan Gurmaɗa Alhaji Yahaya bin Yusuf Kashin Kari, bai zaune bai tsaye wajen ganin ya kyautata musu, ya faranta musu zukatansu, da shi da mu mabiyansa, membobinsa. Sun san haka nan, mun san haka nan. Saboda haka abin da ɗaya mun ka bi su shine su jajirce, kuma kowannen su ya sa a ran shi shine sarki, sai wanda Allah ya ba sai shi doka. Amma dai a halin da ake ciki yanzu, mai girma ciyaman na Gurmaɗa Alhaji ya biyu Yusuf Kashi Ankari ya yanke hukuncin duk wanda a cikin damben nan abin da duk rai ne ka so shi waɗi ne a mai, saboda a sai cikin damuwa, a sai cikin kunci, a sai cikin tunani.
Wato ƙofa ce buɗe yanzu ga 'yan damben waɗanda suka cikin damben sarauta.
Eh, ƙwarai.
In har akwai wani abu da suke so, suke da buƙata to su kira su kira ciyaman kenan.
na damuwa ko wace ita Kira mu ɗai ko ba sai mu duk cikin mu wanda duk sun ka kira, ai da an kira mu an kira ciyaman. Duk gudana ya riga ya ba mu dama, kada mu kuskura mu ya ji kukan ɗan dambe ne ko guda. Ko da dama ana sukan mu, ana haɗin mu quality 'yan dambe. To mun gode mu Allah, saboda ba gudun 'yan damben muka yi ba, son suna muka yi.
Eh, to kenan kana nufin Jamawa da Kudawa a shirya.
A ƙwarai da gaske, muna shirin likita musu kashi ga wanga karo.
Akwai Autan Mamman fa.
Ba ɗin mu ce ma yanzu an kamai sai.
Eh, akwai ai kullun.
A ai kullum shi ko har faɗiya gare kana gani kullum ya faɗi.
Akwai Alasan Ogan Boyi.
Shi ne ce ma shi nika son mu bugi final da shi.
To madalla.
Saboda can ƙaryar Jamus ta ƙare.
To madalla sakatare, to madalla, wato vice chairman Alhaji Suraju Kashi a ɗakin gari. Anan zamu taka burki a wannan tattaunawar ta wannan lokacin, sai kuma wani jiko wanda za mu sake tattaunawa akan wannan dambin na sarauta na jihar Kano a mataki na gaba inda aka kai insha Allah. Fatar za a ci gaba da kasancewa tare da mu.
Allah shi.